Baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. A kafta!
Ku shirya, yau za mu yi wata magana mai matuƙar muhimmanci da ku. Wai kun san me yake faruwa kuwa? Zan gaya muku, amma gaskiya mutane sun yi kaɗan, saboda haka sai kun kira mutane da yawa.
Pinky, Pamma, Babali, Labali, Sweetie, Tinni, duk ku fito.
Kai yanzu ya za ka ji idan aka zagi ƙasar Indiya? Ya haƙuri, ya haƙuri, ba zagin ku zan ba. Kawai zan yi magana akan abin da ya shafi ƙasa ne. Yanzu a sashenmu, ko in ce a arewa, an mayar da mutum kamar dabba. Haka kawai ake kawo mutum a yanka shi, ko kuma a kawo mutum a harbe shi.
Kamar na taɓa ganin irin haka a cikin wani fim fa.
To mu ba a fim abin yake faruwa ba. Haka kawai sai a kawo mutum a yanka shi, ko kuma a kawo mutum a harbe shi. Kuma ka san abin haushin? Shugabanninmu suna gani. In dai fusata ce, kullum mu ma muna fusata. Amma har yanzu mun ƙi ganin wancan.
Kar ka ɗau abin da zafi mana, ina da shiri a ƙasa.
Shirin ka na me? Ai arewa ba abin da bamu shirya ba. Mun shirya waƙa, mun shirya fim, mun shirya comedy, amma har yanzu shugabanninmu suna gani ana kashe mu amma sun yi shiru.
Wata fansar sai gobe ga Allah.
Ni dai yanzu zan faɗi kalmar da ba a taɓa faɗa ba game da shugabannin Najeriya.
Dan Allah kai haƙuri.
In yi haƙuri, wallahi sai na faɗa, ai ba zagin su zan yi ba. Ni dai ina zargin shugabannin Najeriya, wallahi tallahi ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba.
Kwarai da gaske.
Iyazu billahi.
Arewa na kuka wayo, ana zubar da jinin mu wayo, ana kashe al'ummar mu wayo, ana kona dukiyar mu baba, don Allah a duba mu baba, don Allah kare mu baba, ƙoƙarin ya dan karu baba, oh, a tausaya.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.